Ba da rai, mun yi faɗi, mun yi tashi, mun kafa wannan gwamnatin. Allah Subhanahu wata'ala ya dubi kukan iyayenmu da ƙannenmu da mu kan.
Kun ji, ba zai yiwu ba, sun sha wahala, sun yi faɗi ka tashi, sun kafa gwamnati, which means gwamnatin tasu ce.
Da wahalar mu gwamnati ta kafu, a ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani.
Kun ji, Daurawa da iyalan Daurawa su ne za su zo su lalata gwamnati, amma za ku ji me lalata gwamnati a gurinsu. Ku saurara ku ji.
Maganar su wai wani wai Hizba ko wani kaza. Abin da yake faruwa yanzu a Kano, an je
Kun ji, wani Hizba ko wani kaza. So aikin da Malam Daurawa ya ɗauko a gurin ta ita lalata jihar Kano ne, ba gyaran jihar Kano ba ne. Bari mu ji.
Sarina Hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi. Ana zuwa hotel.
Kun ji, an je Sarina Hotel an kama mata ana daddannawa a cikin mota kamar biredi. Dan Allah, da ɗan Hizban da ya je ya kamo mace danna ta a mota dan a tseratar da ita daga mutuncinta duniya da lahira, da wanda ya ɗauke ta ya kai ta hotel yana danne ta yana kwanta da ita, dan Allah waye babban ɗan iska a cikinsu? Kuma waye ya wulaƙanta mace mai yadda ita jaka mara mutunci? Dan Allah mai adalci, dan Allah mai adalci. Eh, bari ku ji.
Hotel ana ebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan 'yan Hizba suka ɗebi mata, billahi.
Kun ji, ana kai su gidan yari. Malam Daurawa ya faɗa cewa Hizba abin da take shine ta kai kotu in ta kama. Maganan a saki mutum ko a kai shi kotu, wannan ba haƙƙin su ba ne, haƙƙin alƙali ne. Wannan kenan. Bari ku ji.
Allazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar Annabi da Ƙur'ani, mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba, wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a, ƙananan yara, su ebe su a mota, su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene, namiji ya kawo, ko kuma su neme su su jagwalgwala musu nono, su ƙyale su su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayensu sun gaya musu abin da suke bayan yaran sun yi musu.
Kun ji wani abin da ta faɗa cewa ana yi a hukumar Hizba. So masu aikin Hizban nan ba mala'iku ba ne, mutane ne kamar mu, duka muna iya yin kuskure. Amma ya kamata mu sani irin waɗannan aljara'imul jinsiya ɗin ba ka jingina suka ce wane ya yi, sai in kana da dalilin da a shari'a kana iya kare kanka. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu, a maganganun Malam Daurawa ɗazu da yi a matsayinsa na hukumar Hizba, yana faɗa cewa su kansu a ciki suna ɗaukan mataki na gyara, wanda za a dakatar a dakatar, wanda sallamarsa za a yi a sallame su. Ya faɗa cewa su kansu suna gyare-gyare. Wannan kenan. Amma a saurara a ji da kyau.
Idan yaran suka yadda yan Hizban suka tattaɓa su, suka jagwalgwala su, suka yi musu komai da komai, kuma wai daga nan sai su ƙara zuwa su ƙara kai su kotu, a kai su gidan yari. Wannan zalunci har ina? Kuma an makale da cewa addinin Musulunci ake yi wa aiki. Haba jama'a, ta ya ake so mu gama da duniya lafiya? To a sanadiyar wannan abubuwan, ma'aikatan hotel sun yi takarda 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 za su shigar da
So ba mu sani ba, ɗazu na saurari bayanan a Abba Hikima a DW Hausa, ya faɗa cewa shi ya ɗauki wajen sati 3 yana bincike. Wasu hukumomin da aka yi a baya har return suna kawowa, amma da aka samu wannan canjin, hukumar Hisba ba haka take tafiya ba, ba ta da alaƙa da duk wani mutum da yake mujirimi ne mai laifi. So ku saurara ku ji da kyau, bari ku ji.
Kano Federal akan wannan cin zarafi da ake musu, kuma suna biyan haraji na hukumar cikin garin Kano, na gwamnatin Kano, suna biyan harajin kuɗin su daidai gwargwadon iyakarsu, kuma sannan ana turo Hizba suna ci musu zarafi. Abba Gida Gida ne zai saka Daurawa ya ce, "Kai Daurawa, kai ne shugaban Hizba, ka je ka rinka bi hotel hotel kana sa ana cin zarafin 'ya'yan mutane." Kuma Daurawa yanzu ne ya lalace, da halayyarsa ba haka yake aikin Hizba ɗin shi.
Kun ji, Malam Daurawa yanzu ne ya lalace. Ku ji wannan kalmar, yanzu ne ya lalace. A daidai lokacin da abin da ta faɗa akan hukumar Ko ba wancan case ɗin, wannan magana kaɗai ya isa su gurfanar da ita a gaban kotu, har sai ta kawo dalilin da za ta kare kanta da shi a gaban kotu. So yanzu ne Daurawa ya lalace, bari ku ji Daurawa.
Kai Daurawa, kai ne shugaban Hizba, ka je ka rinka bi hotel hotel kana sa ana cin zarafin 'ya'yan mutane, kuma Daurawa yanzu ne ya lalace.
Kundi wanda suka kai kansu hotel, masu kwanciya da su ba su ci zarafinsu ba. Wanda zai yi ƙoƙarin kuɓutar da su daga wannan rayuwar shine ya ci zarafinsu. To daga nan kuma sai me ya faru da shi? Bari mu ji.
Zarafin 'ya'yan mutane, kuma Daurawa yanzu ne ya lalace. Da halayyarsa ba haka yake aikin Hizba.
Kun ji, shugaban hukumar Hizba yanzu ne ya lalace, yanzu ne ya lalace, ya lalace. Wannan mai za ku yi kusa shi a cikin baka ne, ya lalace, ya lalace. Na tabbatar da cewa ko a shekaru ya haife ta wallahi, amma ya lalace.
Shi ba. Sannan wasu mutane suna cewa ta yaya za a yi a ce wai Daurawa ya yi zamani a mulkin Kwankwaso, su yi tare da Kwankwaso, sannan Abba Gida Gida ma ya zo, sannan a ɗora Daurawa. Ai bai ma kamata a saka Daurawa ba. Kuma waccan mataccen Khadijan nan, wannan ai Hizban nan fara, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba NPP ba ce ba, kin ji na rantsi, maƙiyar tafiyar Abba Gida Gida ce, ba ta son Abba Gida Gida. Ni ko wallahi ba zan zuba ido ba a zalunci Abba Gida Gida, a zuban mai da mutunci a Kano akan Abba Gida Gida.
To kun ji, so yanzu wanda ya saurari maganganunta a nan, so zan saka na shi mai girma gwamna, sai ku yi muƙarana bambanci tsakanin maganganun shi da maganganunta, sai ku ji. Sannan zan saka su tare da tahalili. Sannan da Allah in na saka su tare da halili tahalili, ba zuwa maka yi a'a mu ci mutuncin wani ko mu zagi wani ba, a'a, amana ce akan mu, mun faɗa don a gyara a baya. Bari mu ji, ku ji.
An je inda wasu matasa ke barna, maza da mata, amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani ɓangare na jami'an tsaro da in ta kama su daki mutum da gora ba sa yi. Kuma na ba da assignment a je a bincika sashen binciken manyan laifuka. Wani lokaci bugu da duka ma na sa mutum ya amsa laifin da bai ma. Tsakaninmu da Allah, wanda suke biye da mu a comment section, abin da na faɗa a ɓangaren jami'an tsaro, don Allah yana faruwa akan wannan ko bai faruwa? Eh, mu yi wa kanmu adalci, tsakani da Allah yana faruwa ko bai faruwa? To wannan sai ya zama dalilin da za a ce ai condemning ɗin harkar aikin tsaro. Eh, bari mu ji.
Ana ɗebo su kaman awaki a jefa su a cikin Hilux. Wannan muna
Ana ɗibo su kaman awaki. Dala matar da ta je hotel da kanta ana kwanciya da ita, mai kwanciya da ita shine ya mai da ita kaman akuya. Dama wanda yake criminal, mai laifi, in an zo an ba su bindigogin da saboda jin tsoronsu da an ce kai shiga mota zai shiga, ko kuma dan Allah shiga mota zai shiga, ko sai an yi tija-tija kafin ya shiga mota, dan Allah fa. Sannan ɓangaren duka jami'an tsaro, akwai yanayin da in an zo, na rantsi da Allah, ba a bari ka shiga mota da kanka, sai dai a saka, kuma da ƙarfi ake. To amma ya aka yi na duk wa'ancan bai zama matsala ba, sai wanda yake da alaƙa da addini ne ya zama matsala? Ya aka yi haka? Bari mu ci gaba da ji ku.
Kuskure ne babba ka rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Hisba hukuma ce wacce muka
Kun ji, ba zuwan su hotel ɗin ana wannan alaƙoƙin da su ba shine mayar da su awaki. Samun su a gurin laifin da su sai da aka kawo musu ƙara, sannan suka je bincike suka kamo su, wannan ba matsala ba ne. Bari mu ci gaba da
ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, Muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai. Ina so ne kira ga hukumomi waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin.
So mu idan dai a ma'auninmu ne na adalci na addinin Musulunci wanda Allah ya saukarwa da Annabi saukakken wahayi, abinda hukumar Hizba ta yi bata saba ma Allah ba. Kamar yadda na ga wani ɗan uwa ya rubuta a babin lalura, ai kukan kai matanku asibitoci, likitoci su duba su. Wani lokaci ma a wani asibitin likita ne zai karɓi haihuwar matan mace, amma ai ba kwa kyamar wannan. A lokacin ba kwa cewa dan me namiji zai wa matarka allura ko ya duba ta ko ya mata kaza. So haka abin ya zama a wannan babin. In ya zama ba za a iya ceto rayuwarsa ba sai ta irin wannan, kamar yadda Shehu Malam Bello ya faɗa, a ɗauke su a maka su kawai a mota, shine zaman lafiya kawai. Bari ku ci gaba da
ji. Tarbiyya ta matasa, musamman in muka yi magana maganar Hisba. Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawa gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa da tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci, an je inda wasu.
Wallahi ni ina ganin mai girma gwamna, ba wannan bidiyon bane ya kamata tayan maka da hankali. Matasan da suka samu kansu a wannan yanayin da ake samun su ya kamata ya fi zama tashin hankali sama da a ce ana kamo su a gurin, shine tashin hankalin. Ban sani ba ko masu saurare kun gane abin da nake nufi. Eh, samun su a irin waɗannan guraren sun zama haka ya fi tashin hankali sama da a ce an kamo su yanayin yadda aka kamo su suna cikin wannan ɓanna, ya fi tashin hankali. Bari mu ci gaba da
ke barna, maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu ana
Ana duka da gora, 'yan ƙato da gora ma ba shine dalilin da yasa ake ce musu ƙato da gora ma suke dukan mutane ba gaira kes ɗin aure ma sai su samu mutum su ta duka tsakaninsa da matarsa ma. Kuma na faɗa na ce na rantse da Allah, ɓangaren jami'an tsaro ban maka istisna'i ba, billahi allazi la ilaha illa babu ɓangaren da ba sa duka. Dan Allah masu comment, maganan nan da na faɗa na ce ɓangaren jami'an tsaro dukansu babu ɓangaren da ba sa duka, don Allah wannan maganar da na faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne? Don Allah a ajiye maganar hukumar Hisba, maganar jami'an tsaro kakaf ban cire maka ba, babu ɓangaren da ba sa duka. Don Allah wannan maganar da na faɗa na ce babu ɓangaren da ba sa duka, wannan maganan haka take ko ba haka take ba? Dan Allah in maganan haka take a comment a rubuta mana eh, wannan maganan gaskiya ne, haka take. To in dukkan ɓangarorin jami'an tsaro suna dukan mutane, wannan bai zama matsala ga ƙasa ma. Eh, ya aka yi wannan ya zama matsala saboda yana da alaƙa da addini? Eh, kuma na faɗa ni yanzu da na ga damar in bada misali zan iya bada misali. Duka ma yana sa wasu ba su yi laifi ba su amsa laifi su ce sun yi wallahi saboda duka. Wannan babu istisna'i, duka ɓangarorin ana duka. Duka duk wanda ya sani ya san wannan.
Kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma Allah ya kiyaye in ƙashin bayansa ya karye, spinal cord ɗinsa ya gama yawo har.
Kwanaki a nan kudancin Kaduna namu haka aka je aka samu wasu Fulani da zargin cewa kidnappers ne.
A Hilux guda aka ɗoro su wani kan wani. Sai daga baya aka gane cewa ba fa in ta'adda ba ne fa, zaluntar sa aka yi. Sai dawo aka yi aka ba su haƙuri. Su waye suka yi wannan? Jami'an tsaro ne suka yi wannan. Banda duka da tattakawa kafin a saka kowa mota, haka kuma a motan aka ɗauki wani aka ɗora kan wani. Eh, bari mu ji.
Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke, har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin
Amma kaga ɗaliban da ake kamawa wanda suke baro wasu jihohi da sunan sun zo karatu Kano, ba ma 'yan Kano ba ne wasu. So gaskiyar jama'a, duk mutumin da yake masoyin jihar Kano, za ka yi mamaki kaga wai me yasa wanda yake Kaduna ba zai tsaya Kaduna ya TikTok ɗin shi ba, sai ya bar Kaduna ya tafi Kano. A social media wanda ke yi a Kaduna ba za a gan shi ba a Kano, amma me yasa ba zai yi a Kaduna ba sai ya bar Kaduna ya tafi Kano? Me yasa? Me yasa? Eh, me yasa? Bari mu ci gaba da ji.
Hidima. Amma idan ana irin waɗannan abubuwa, to yara masu su kangare. Abin da ake so su yi na gyaran, sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye, idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu yi da su? Amma a fita da motoci, a fita da jami'an tsaro, a haɗa da Hisban, a haɗa da police, a haɗa da civil defense, ba ma so a haɗa da soja. In aka haɗa da soja ta ɓaci. A je da SS duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a damƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su ba. Don Allah yana son ka kare mutuncin ɗan adam.